Tarihi abu ne wanda ga kawo ga sa mutane su gane ko ƙaƙa suke, su gane inda sun ka zo, su gane su wana, kuma su gane bayansu ƙaƙana an ka yi har ta kawo gare su. To, unhwanin tarihi ba wani abu ba ne, tarihi mai sa mutum ya gane yau da gobe na shine a tarihi. Ka gane jiya, ka gane yau, ka gane gobe, abin da gobe za ta basuwa. Sunana Bisalla Dawaki, kuma Keshe an ka aihe ni. Can ni lakwal ta firimari, ni yi ta ni kwaleji Dogon Dutse, har ni ta École Normale, da École Normale ni taho kimiyya ta Yamai, babbar kimiyya ta Yamai University. Yannan ni ƙare, ni taɓa karantarsuwa, ni ta University ta Waga, ni ƙare ta, har wa yau ni zo wurin wani horo na University har wa yau ta Lome da aka ce ma Université du Bénin. To, waɗanga ayyuka da ni ƙare su, na yi zama mushen lakwal na firimari, na yi zama directeur na lakwal na firimari da aka ce ma Tudun Muri, kuma da nan ni taho karatu. Don ka bayan karatu ni karantarsuwa babban lycée na Yamai da aka ce ma Issa Korombe. Da can kuma da ni hito da wani karatu, an ka aika ni, ni zama babban mahoranci na musawa na collège da na lycée. To kuma banda haka nan an ka ɗauke ni, an ka sa ni kamar mataimakin darakta na wannan fanni na karatu da kuma ilimi mai zurfi. Ina nan kuma an ka sa ni har wa yau darakta na Zinder, wanda ga kula har wa yau da wannan fanni na ƙyan kwaleji da na lycée da kuma ilimi mai zurfi. To ka ji dai in makami waɗanda ni riƙe, kuma har wa yau ni komo mahoranci na masu waɗannan karatu lycée da lycée, kwaleji da lycée ƙasar Tawa. To da nan sai an ka ɗauko ni, an ka kawo ni kuma babban darakta mai horo na ministan secondaire. Don ka nan ni zama babban direkta na wannan horo. To ka ji dai da nan gare shi na daɗa ina cikin wannan aiki na, ni zo ritaya. Tarihi, in an ka ce tarihi abu ne wanda ga kawo ga sa mutane su gane ko ƙaƙa suke, su gane inda sun ka zo, su gane su wana, kuma su gane bayansu ƙaƙana an ka yi har ta kawo gare su. To, unhwanin tarihi ba wani abu ba ne, tarihi mai sa mutum ya gane yau da gobe na shine a tarihi. Ka gane jiya, ka gane yau, ka gane gobe, abin da gobe za ta basuwa. Lalle tarihi ba ɗoka ba, abin da baka gane ba wani bi ba za ka kula mai ba. Kuma abin da bai shahe ka ba, ba shahin to abbaye ba. Tarihi matsala gare, tun da kaga harakar lakwal duka ƙarhinmu abubuwan nasaru na muka yi. To, nasaru su sun riƙe tarihinsu, mai mu muya da wannan matsaloli tun da abubuwa na ko da gida ba a koya ba, a faɗa ma ga amfanin shi ba. To, ba dan ka zo wani wuri na ba za ka ci abin ga yau gane shi zani. To, nan ne muke da matsaloli tun da lakwalin da muka yi ba a ba shi mahimmantar da ya kamata mutane su shi zame mutane jiki ba. Kashi. Waɗannan matsaloli gwamnati na za yin su. In gwamnati ya gane abubuwa ne waɗanda ya kamata, akwai musawa masu karantarsuwa, akwai masu horassuwa, akwai waɗanda duka sun san abin da aka yi. Su ne ya kamata a gani, a ce musu to mu ya son yara su gane tarihi, ko su gane tarihi na gaba ɗaya, ko su gane tarihin gidajensu, ko su gane tarihin ƙasarsu, ko su gane tarihin Afirka. To duk waɗanga akwai mutane waɗanda za a asa sun san hanyar da aka shiga. Amma aiki ne na gwamnati. Wani ko ya yi, in ba gwamnati ya yarda ba, kaga cikin matsala ake. To ka shi yasa kamar mu ce ga da za a yi ba akwai matsala. Amma gwamnati in ya kirawo ya ce a zaka a ga hanyar da za a bunƙasa karantarsuwar tarihi, Wannan bai da wata matsala, akwai hanyoyi da aka kwatanta ma jama'a gaba ɗaya. A'a, wannan magana ce an gaji ba taro-taron da aka yi da yawa na aka yi na bisa ga waɗannan abubuwa. To, abun da ba kai na ga yi ba, dole kai kallo ga mai yi shi in ya tashi yi shi. Amma na shawarori wannan an jima aya yin shi, ba yanzu ba ne. Tunda wanda ya san mahimmancin tarihi ya san unhwanin da gare shi. Aya yi, to daɗa sai dai in an ka yi, a sa shi a ce mutane su zaka su yi aiki da shi, wannan kuma wani abu na daban. Tunda gwamnati na ga wannan harkoki. Gwamnati na yau in ya ce ga da shi ka so, haka nan na za a yi. Tunda hanya ta gwamnati na adda hanya. Mu yanzu mu mun sani, mun san shi da unhwani, mu ya iya namu gwargwado mu ce ga wanda ya kamata. To amma in gwamnati bai yarda da haka nan ba, kaga wata matsala ce har wa yau mai mahimmanci wadda ya kamata mutane su gane. Ba gwamnati ga kira ba, ka san ko gwamnati ministar na akwai. To ministar na ga kira ko an yi, in abin da an ka faɗi ba abun shi ba, ba a zo an ka aikata shi ba, to ka za ka ce. Eh, akwai aya taro duk wanda ya, na ce ma mahoranci nake, don ka ban iya zuwa harkar tarihi shi zan ban faɗi wani abu ba. To amma ba abin da zan iya ce ma yau aya yin shi ba. Shi yasa komi ka gani sai an tsaya an yi nagarta a ga abin nan shi ya yiwuwa ko bai yiwuwa. Aya yi duk wanda ministar duka inda wanda ga kula da harkar ilimi, ko wani iri na, da ilimi mai zurfi da ƙaramin ilimi, da ilimi na ƙasa da ilimi na tsaka, duk waɗanga aya wannan batu. Ƙaƙa za a yi yara su gane, ƙaƙa za a yi aya ta gyara abin nan program in ji abin nan, aya ta gyara su mai daɗa. Yanzu in ce ma ga wadda take wannan shi adda wani matsala daban, ba matsala ba, shi dai gwamnati dai an ka sama idanu. Lalle tunda inda duk an ka ce harkar bunƙasa harkoki na gargajiya na gida, waɗanda ya kamata mu yi aiki na da yawa. Tunda ministrori da yawa sai sun gamu. Kaga wanga minista na harkar gargajiya, wanga namu na ilimi, duka tunda ba za ka iya ka ce ka san abun da an ka yi ba, ba ka da tarihin shi, akwai matsala. Tunda duk wasu abubuwan ga da muka yi, tarihi na ga kawo su. To aiki na za a yi ba ɗan kaɗan ne ba. Don ka waɗanda sun ka san ni unhwanin shi, su ne za su iya kamawa, su ne za su iya tuntuɓa gwamnati su ce kai abin ga da ya kamata mu yi. Aya yi an hayi, akwai abubuwan da da dama an kai waɗanda ya kamata mutane su gane. Duka dai cikin fannin tarihi shike, cikin fannin gargajiya shike, cikin fannin zamantakeyanmu ta yau da gobe ciki shike ciki. To, ka san mai kai shi ya san ma'azar kaya. Mu ba mu iya cewa ga da za a yi, lalle mu ya faɗi abin da muka faɗi. To wannan ka san abubuwa ne waɗanda mutane ga gani kamar arha kuma kamar ba su da wani abu dai wanda na a zo a gani, amma ba haka nan na ba. Abubuwan da akwai, kaga dai abubuwa ne wanda dai dole sai an kashi dala, sai an kashi kuɗi. To kuɗin nan wani bi su aka ce a babu. To ka gani daɗa wata matsala ce, don ba a wannan aiki ba babu harkar dala. In tuko mutane ganin suka yi kamar yau ka sa dala don ai ma tarihin garinku kamar zuwa na kai ka watsa ga banza. To ka gani, to duka dai matsalolin da akwai, kamar wadda kun ka faɗi na tun hwari, jama'a tarihi abu ta gane abin nan shiya da unhwani ko bai da unhwani. To in jama'a ta gane, ba sai an ce gwamnati, ita ta za ta tura gwamnati dole a kewayo a gyara abin. Ka ji wadda abubuwan suke, ba wani abu ba ne. A matsaloli na wanda akwai matsalolin haraka dole sai an ba da wani abu don a yi su, kuma matsaloli na dole sai an gama da ilimi, tunda ba abu ne za ka tashi da su ka ce ka yi ba, bai yiwuwa. Don ka sai an biɗi ma'ilmanta, kuma ma'ilmanta sai an horashe su, kuma su zan ƙwararri, tunda tarihi ba abu ne da za a zakkuwa kama ɗan ma ba kai ta faɗi, a'a, tsara shi na za ka yi don mutane su gane ya shekaru kaza baya mina na an kai, yanzu mina na samu ki cikin wata, tunda shi abin da a baya Wani bi sai shi tunkuɗi gaba, ita ko gaba ta tunkuɗi gobe. To ka ji da abin yake.